العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da wannan littafi mai albarka mai suna At-Taliqul Mumti ala al-Qawaid al-Arba na wannan babban malamin Dr. Khalid bin Qasim Al-Raddadi, wanda asalin littafin shine Al-Qawaid al-Arba na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa da mu baki da. A yau muna na ɗaya ko 29, 29 ga watan huɗu, shekara ta 1441 da biyu hijiriya, wanda ya daidai da 12 ga watan ɗaya shekara ta 2021 Nasraniya. Muna cikin wannan littafin a shafi na 66, haka ne ko? Ƙarƙashin inda malam ya mana yake ba mu dalili akan cewa lallai duwatsu da bishiyoyi an bauta musu a wancan lokacin. Shine ya kawo mana wannan ayar ra'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Sannan kuma muka kawo kissa ta bayan buɗe maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid dan Walid ya je ya sare gunki mai suna mai Uzza, ya tura aka sare wannan Uzza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ga masa ya ce tilkal Uzza, wannan wacce ka kashe din ka kona kuma ita ce Uzza, walan tu'bada ba abadan, ba za kuma abota mata ba har abada. Malam ya ce mana wa manata, anan za mu tashi ko? Wa manata da manata mun yi bayanin cewa an sun mushrikai sun ciro wannan sunan ne daga sunan Allah Almannan ko? Almannan, sai suka ce manata. Fakanat bil mushallal inda Qadid baina Makka wal Madina, ta kasance a wannan wajen tsakanin Makka da Madina. Wa kanat Khuza'a wal Aus wal Khazraj yu'azzimunaha. Khuza'a da Aus da Khazraj sun kasance suna girmama mata, suna bauta mata. Wa yuhilluna minha lil hajj, suna kuma yin ihlali da ita a haji. Maimakon labbaik Allahumma sai su ce labbaiki Uzza manata labbaik, an gane? Maimakon labbaik Allahumma labbaik. Wa ya'buduna min dunillah, suna bauta mata koma bayan Allah. Wa aslu istiqaqiha, malai sake maimaita mana asalin sunanta an ciro ne daga min ismillahi almannan, daga sunan Allah almannan. Wakila wasu malaman suka ce a'a, an ciro sunan da ne kasaratin ma yunma ayyuraqu indaha min ad-dima litabarruki biha, saboda yawan abin da ake zubarwa na jini a wajenta domin neman tabarruki a wajenta, neman tabarruki a wajenta. Ko yanzu nan idan kaga ka je wajen wani an ce ma malami ne ko mai ruqiya ne ko abu makamantansa, da aka zo ya ce ma wannan buƙatar taka ko wannan cutar taka ko wani abu makamantansu, lalle an ana son wannan abin buƙata ta biya sai an yi me, sai an zubar da jini. To ka sa wannan boka ne, saboda zai yi ne ga shedanu. Duk da zai iya kasancewa ba boka ba ne, amma dai ai yayi aiki irin na bokaye.
Don wani ba bokan ba ne, bai iya bokanci ba. To kana zuwa, malam da Allah ya mun addu'a, ya malam ya jima bai ci nama ba, sai ce sai ka kawo kaza guda uku, za a yanka ta, za a addu'o'i, a yi sadaka da su. In ka kawo, shi da iyalansa za su cinye kayansu. An gane? To amma tare da haka, ko da hakan zai aikata, mu a wajen mu menene? Mu a wajen mu gaba ɗaya ɗaya ne, ba shi da bambanci, duk bokanci ne. An gane? Ko da ya kasance abin da ya bai san hukuncinsa a shari'a ba, ko kuma ya yi ne domin me? Domin ya ce nama a banza, wannan ko ma dai ta wanda sababi ne, haramun ne. Malam ya ce mana fadallatil ayatu ala anna kana hunaka min al-mushrikin fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam man ya'budu al-ahjar wal ashjar. Sunan ayar mai albarka take nuni cewa lallai cikin mushrikai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai masu bautawa bishiyoyi da duwatsu. Mu kula, a baya malam ya mana bayanin cewa Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tarar da mutane kala kala, wasu masu bautar duwatsu, wasu bishiyoyi, wasu aljanu, wasu mala'iku, wasu annaba, wasu salihan bayi, wasu ruwa, wasu wuta, wasu rana, wasu wata. Amma gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da Yahuda da Nasara da ya zo ya musu mu'amala da cewa arna ne, kafirai ne, ba musulmai ba ne. An gane? Manufa ba a rarrabe tsakaninsu, duk ɗaya suke, ba bambanci tsakanin mai bauta Annabi Isa da mai bautar tsumburbura, duk ɗaya suke. Wannan tsumburbura gunki ce, amma wannan Annabi Isa bawan Allah ne. Amma duk gaba ɗayansu wajen bauta ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙi ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Baya halatta a bauta wani koma bayan Allah subhanahu wataala. Da haka malam ya ci gaba da cewa, ya ce wa yaqsimu bil ahjar, bil ashjar wa bil ahjar, suna rantsewa da bishiyoyi da duwatsu, kamar yadda mu ma yanzu wasu za na rantse da hubbaran shehu, ko wani ya ce ya rantse da rawanin kakansa, ya rantse da waye, duk waɗannan kokoron kwatsa dubu da waye, wannan shirka dai baya halatta muni ne wannan. Waj'alunaha ma'budatin min dunillahi azza wajal, suna sanya waɗannan ababan gaba ɗaya ababan bauta ne ko ba bayan Allah mai girma da ɗaukaka. Wa anna ubada hadhihi al-awthan kanu ya'taqiduna husul al-barakati minha. Lalle hakika masu bauta waɗannan gumaka suna ƙudurta a zuciyarsu cewa albarka tana zuwa musu daga waɗannan gumaka, bi ta'zimiha, wajen in an girmama su, wa du'a'iha, idan an roƙe su, wal istighasatu biha, da idan an nemi agajin su, wal i'timadi alaiha fi husuli ma yarjunahu minha, da abin da da kuma jinginuwa, manufa dogaruwa zuwa gare su cikin abin da zai suke bukatarsa wanda zai same su na alkhairi. Wa yu'ammilunahu bi barakatiha wa shafa'atiha wa ghairi zalik. Sannan suna burin haka da albarka waɗannan ababen bautawar da kuma neman cetonsu da wasu waɗannan ababen. Mu ma kamar yadda yanzu da dama ake yi gawa wasu wanda ake kira shehinnai ko waliyai, ana sanya musu wasu hukunce-hukunce wanda na Allah ne. Ana ganin wani zai iya yin kaza, zai iya azarta, zai iya kashewa, zai iya, an gane, wanda kuma ƙarya ne, ba mai iya yi cewa sai Allah subhanahu wataala. Za ka yi ta jin wannan abin dogaro a wajena ni daga Allah sai manzan Allah, wanda wannan shirka wanda za a dogara gare shi shine Allah kawai. An gane? Ko sha ta ce ai mun koma ga Annabi Muhammad, ya ce wanda ya koma ga Annabi Muhammad bai taɓewa ko a duniya, bai taɓewa can a lahira. Kaga ya mafi wancan, shi da mawaƙi ne na ɗan duniya kawai, a yi wa giya waƙa, a yi wa mata waƙa, a yi wa wane ne waƙa, a yi wa ɓarayi waƙa. Amma wannan shi kuma wai Wai sha'iri ne mai wa annabi waƙa, amma kuma shi abin da yake na waƙarsa shirka ce da nisanta tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mun tsaya ko mun tsaya ga Annabi Muhammad. Na'am. To kaga wannan ya nuna ma maganganun guda biyu da bambanci. Mun dogara, abin dogaro a wajena ni daga Allah sai manzo Allah, da kuma mun tsaya. Wannan da ka tsaya haka Allah ya umarce ka, ka tsaya ka bi shi, domin haƙƙin Allah kaɗaita shi wajen bauta, haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗaita shi wajen me? Wajen biyayya. To wannan sai muna rarrabe haƙƙin kowa mu ba shi haƙƙinsa. Malam ya ci gaba da gaya mana cewa a fatabaruk, neman albarka bi quburi salihin kallata, da kabarburan salihan bayi kamar Lata, wa bil ahjari, da duwatsu kal Uzza, kamar me? Uzza, wa Manata, min dumni fi'li ulaika al mushrikina ma tilka al awtan. Da Manata duk yana daga cikin abin da ya dunkule na ayyuka waɗannan mushrikan da suke yi tare da waɗannan gumakan. Sannan dama mafi yawanci in kaga shirka akan wannan ne, neman wani ya biya ma buƙata ko neman ya yaye ma wani wata damuwa. Wannan babu wani abu sama da haka, babu wani abu sama da haka. Ya biya ma buƙata, ya yaye ma damuwa, dole yana shiga arziki, ba da lafiya, waye waye waye, wancan kuma cuta da waye, talauci, menene a yaye masu ko. Wannan ita ce bauta gaba ɗaya wanda ba a sanya ga wani sai gawa ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya sanya ɗaya daga cikin waɗannan ga wannan Allah, to haƙiƙa yayi shirka, yayi shirka, ya gyara musuluncinsa. Faman fa'ala mithla zalika wa ataqada fi qabrin aw hajarin aw shajarin, ya ce duk wanda ya aikata irin aikin su, yake neman tabarruki ga wani mutum ne ko aljan ko mala'ika ko bishiya ko dutse, an gane, wa taqada fi qabrin, ya kudirce haka akan kabari cewa zai iya amfanarwa, aw hajarin ko dutse, aw shajarin ko bishiyoyi, faqad daha ibada hadhihi al-awthan, faqad daha ubadu hadhihi al-awthan fima kanu yaf'alunahu ma'aha min hadha shirk. Hakika yayi kamanceceniya da masu bauta waɗannan gumakan cikin ababen da suke aikatawa na shirka. Kawai bambancin kai sunanka Muhammad, shi kuma sunansa kaza, an gane, amma aikin iri ɗaya ne, ba bambanci tsakanin in ka aikata ka da kai ɗin mai suna Muhammad da Abu Jahl, duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Makoma dai ina ce? Wutar jahannama. Saboda me? Saboda in dai an mutu ana shirka da Allah subhanahu wataala, Allah baya yafiya, baya gafarta. Mala ya ce ala anna alwaqi'a min ha'ula'i almushrikeen ma'a ma'budihim, tare da cewa abin da yake a zahiri daga waɗannan mushrikan tare da ababen bautawarsu a'zamu mimma waqa'a min ula'ika, ya fi girma sama da abin da waɗannan suka fada cikin sa. Wallahu almusta'an, Allah ne abin neman taimako. Mu kula, za mu ga kamar yadda muke yawan buga misali sai mushrikai na wancan lokacin, sa'an masu bautar wuta, masu bautar rana da wata da taurari da aljanu da mala'iku da Annabi Isa da Annabi Uzairu da salihan bayi, duk gaba ɗaya waɗannan ka haɗa su na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka tawa wasu da daman su sun fi dama dama, arna ne fa, amma sun fi dama dama wajen me? Wajen yin kafircin da shirka sama da wanda yanzu yake ƙudurta cewa shi musulmi ne. Wasu daga ciki musulmai shirkarsu da kafircinsu ya fi na wancan, saboda in ka je masu bautar wuta cewa suke suna da ubangijin duhu da na haske. Majus, ubangijin duhu shine yake kawo mutuwa, ke kawo talauci, ke kawo cuta.
Wadan su tsarkake Allah. Ubangijin haske shine mai ba da albarka, alkhairi, lafiya, kuɗi da ababe makamantansu. Kaga wai su sun yaka ne domin girmama Allah. In sun yi niyya su ce ubangijin haske shine Allah, na duhu shaidan. Amma in ka tambaye su fa waye halicce su, za su ce ma Allah ne. Waye mai azarta su? Allah ne. Waye mai kashe su, mai raya su? Za su ce ma Allah ne. Haka in ka gangaro mushrikai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su haka kamar yadda Allah ya ba mu labari, mun karanta ayoyin a baya. Amma a yanzu fa, a yanzu da Hausa sai ga wani yana karara abin da an san inda sun zo za su ce mai mahaukaci ne, tare da shi da su din dan mushrikai ne, arna ne. Na kore ne, na kore halitta ma cewa ba Allah ne ya halitta ba. Gashi nan da waƙa a Hausa muna ji da yanda suke faɗi wajen kashewa da rayawa da halitta gaba ɗaya. Na rayuwar farko shehu kai kake rayawa, ba Allah ba. Wannan Abu Jahl da zaka tashe shi dariya zai ma ce ƙarya ne, tare da arne ne ba. Wancan kuma yana ganin ai mulkin ma da aka ba Allah ba na Allah ba ne, shehu ne ya bashi in ya na wai yana sabaran sabaran ko afuwan afuwan ya in ya kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri, wai mulkin da ka bawa Allah ya gaza. Ɗayan kuma ya zo ce da Inyas kafi Allah Ubangiji na. Ku kula wannan ba Abuja da ka ce mai gunkin nan ya fi Allah sai ya mare ka. Saboda ne? Saboda yana ganin gunkin nan salihin bawa ne, ɗaukaka ibada sai ke wajen Allah. Na'am, shine su suna bauta musu ne. Wa yaquluna haula'i shufa'una inda Allah, waɗannan za su cece mu ne a wajen Allah. Kenan sun ɗauke su a matsayinsa ɗaya da Allah, ba su ɗauka ba. Amma shi wannan yana ganin a'a ƙarya ne, ya ma fa Allah gaba ɗaya. To ya za ka haɗa mun shirkan waɗancan da waɗannan? Wannan fa tare da ba mamaki yana yin sallah, yana kaza yana kaza, amma wancan duk bai yarda da waɗannan abubuwan ba. Amma shi da wancan ɗin kafirai ne, amma wannan ya fi kafirci. Za a ce masa ya yi kafirci da ziyada, manufa kafirci plus kenan da ƙari a kai. An gane? To don haka mu kiyaye, mu kiyaye, dole sai mun kiyaye haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala a kodayaushe. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Ibn Taymiyyah Allah gafarta masa yake cewa al-maqsudu, abun nabi, anna asla shirki fil alami, cewa asali tushe na shirka a duniya gaba ɗaya, kana min ibadatil bashar as-salihina wa ibadati tamathilihim. Ya kasance asalin shirka da aka fara ya fara ne da bautawa mutane salihai, da bauta kuma hotunansu ko gumakansu. Wannan shine asalin shirka. Yayin da wasu suka mutu cikin salihan bayi kafin zuwa Annabi Nuh, mutane ana jin waliyai ne masu bautan Allah, sai shaidan ya zo ce ai dan yi mutum mutumin su, ai hotunan su a hanyoyi, saboda mutanen kirki ne. In ka zo ta kana saban Allah ka kalle sai ka ce bayan Allah na astaghfirullah na fa ka tuna bautar da suka yi wa Allah, kaga manufa mai kyau, kana daga kai sai ka gama wani ka ji tsoron Allah, wani za ka ga kaga fashi astaghfirullah na gode. To yau da gobe da waɗannan suka mutu, iyayensu jikoki da suka zo baya, jikoki ko ƴaƴan jikoki, sai shaidan ya dawo ce kun san me iyayen ku suke wannan? A bauta musu suke, sai suka dawo bauta mu. Shine asalin shirka. Suka dawo gunkin hoton da za a yi ko mutum mutumai sai a bai sujjada, a roƙe shi koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda yanzu za ga ana wa Inyas, Abdulkadir Jilani, waye, da hotunan nan sai ga ana musu ne, ana musu sujjada koma bayan Allah. Bal ba su ba ma wasu nan Su ma da ana masu sujjada. In ka je Maiduguri, wanda ake sujjada suna da yawa cikin shehunnai a yanzu haka. In ka je ina, ka je ina, ko za ga mutane sun zo sun zube. Ko kwanaki sun nuno a Aljazira yadda wasu suke bauta wasu shehunnai. An zo kamar nan ne gidansa, nan ne falon inda za a same shi. Tun daga can za ga mutane sun zube, an tuba takalma da guyoyi za a to ana zuwa kuma a fada a yi masa sujada. Kuma masallaci za ka zo da gwiwa kake zuwa? Eh, kaga yanda suka ba abin muhimmanci ya fi ma zuwa masallaci gaba ɗayansa. Saboda haka wannan abin ana yin sa, da haka shine asalin bauta. Yau da gobe irin waɗannan ɗin su ma an sun mutu, bal ba su ma mutum ba har yanzu da hotunansu kuma ana yi wa hotunan nasu sujjada ga mabiyansu wanda suke a ko'ina a jihar nan, a cikin garuruwanmu da wajejensu. Mala ya ce wa minan shirki ma kana, maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce yana daga cikin shirka ma kana aslu ibadata alkawakib, wanda asalinsa shi ma tushensa a baya an samu bautar alkawakib, shine mai taurari, saboda an gansu da haske suna haskaka za ta wasu wannan da akwai alkhairi tare da su. Daga faɗin haka shikenan sai abu ya ƙaru, sai ga abubuwa sun canza. Imma shamsu, wasu kuma suna bautar rana, wa imma alkamaru, wasu suna bautar wata, wa imma ghayruhuma, ko wasu. Allah ya ce wa min ayati al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Yana daga cikin ayoyin da yake nuna Allah mai halitta shine mai halitta, shi ya dace kuma a kadaita wajen bauta, shine halittarsa ta rana da wata da dare da yini. Yace la tasjudu lish-shams, kada ku yi rana sujjada, wala lil-qamari, kada ku yi wa wata sujjada. Sai ce ne wasjudu lillahi alladhi khalaqa hunna, ku yi sujjada ga Allah wanda shine ya halicce su, shine mahaliccin. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai shi kadai za ku bauta. Kaga ababan halitta ga mai halitta wa za ka bauta? Wannan fa mutuwa zai, in ka roƙe shi ma bai ji ba. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, in ko roƙe su ma ba za su ji ba in sun mutu ko ba sa nan. Yace walau sami'u, da ma suna nan gasu sun ji, mastajabu lakum. Ashe ba ni kuɗi, ya zai ba kuɗi, shi ba yana da sai ce to kawo sadaka ta 5,000 za a yi ma'a, shi ma kuɗi yake da ba, shi da zai ba da kuɗi ya ce a kawo sadaka. Allah ce ko da sun ji ba za su iya biya muku buƙata. Sannan ce wa yawmal qiyamati, a ranar alqiyama kuma yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa shirkar da kuka yi da su, kuka haɗa su da Allah, domin matsayi ne na Allah. Sai Allah ya ambaci roƙon waninsa a matsayin ne shirka, sai ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labari na gaskiya sama da wanda ya sani, shine Allah subhanahu wataala. Ya baka labari hakan zai faru kuma za ka gani ranar alkiyama. An kai ka aikata a kanka, an wani ne kuma akan wani sai ka gani. An gane ko? Saboda haka mu kadaita Allah shi kadai wajen dai ibada. Mala ya ce wa sawwaratil asnamu balasima li tilkal kawakiba, sai shaydanu suka zana balasima, shine me hatimomi da Hausa kenan, na me na waɗannan watanni, abinan alkawakib taurari. Ke sa yanzu ga wannan hatimi ne na tauraro Zahal, wannan na tauraro wane ne Murikh, wannan na tauraro wane ne. Nan in kaga an baka kaga kamar ludo yayi baya ya dawo kaza ya shiga can, kaga wani katon wani ƙaho a nan da wane ne, duk shaidanu ne suka yi waɗannan ababa. Suka zo daga baya kuma aka sake ƙara hatimin Annabi Yusuf na soyayya, hatimin Annabi Suleiman na mulki, hatimin annabi haka za ka ci hatimi hatimi. Sai ga wani akan hatimin na ya je mutu.
Yau ba gani ba cikin satin nan aka kama wani wanda ya yanke wata al'aura, wani boka ya ce ya kawo zai masa magani. Maganin me? Maganin kuɗi, zai yi kuɗi, shine ya yanko ya kai. Haka satin da ya gabata shi ma wani shi ma aka kama shi ya yanke wuyan wani yaro, ya ɗauke kan, ya ƙwaƙule idanuwan, aka kama shi. Wai me yasa? Wai wani boka ne ya ce mai ya kawo, me zai, wai yana da yawan jin tsoro, in ya kai masa sai yake ai mai ya daina jin tsoro. Ka daina jin tsoro ka kashe wani, kana jin tsoro za ka yi kisa? Anya eh, ka ce wai kana jin tsoro wai ka daina, shi yasa ka je ka kwakula ido ka kashe yau da yara, yau da yara ya ja ya yanka shi ya kwakula idanuwa. Ka duba ina shi da matsoraci ne, kamar yadda yake faɗa, matsoraci ne, ya zai aikata haka? Wai shi saboda haka yayi ne dan ya daina jin wannan tsoron. Wallahi in sai ga kamar za a kama shi, a kama ka wala. Ai kana jin wannan kasan ƙarya ne. To duk shirka ce, duk shirka ce irin waɗannan ababen da mala yake bayyana mana. An gane? Shine tsarasim ɗin nan an yi waye a ce ka kawo, za a yi waye, in an kawo a sa waye a haka. Yace wa shirku qaumi Ibrahim, haka nan shirka ta mutanen Annabi Ibrahim, wallahi alam, Allah ne masani, kana min hada, yana daga cikin wannan, aw kana ba'du min hada, wanda sashen sa daga wannan yake, sai inda me suke alasim nan a ce wannan azana can can can, shikenan an gaba da shi, daga yau ya daina miƙewa, kullum a zo na zaka yi zo da an yaka, shikenan daga yau tafiya ba tsayuwa sai dai in mutuwa yi. Daga nan wu haka za ga ana tai bokaye kala kala. To su a lokacin saboda shirkar ta zama haka, sai aka da bautar bokaye. An ka bauta masa duk wanda kake so sai a dan karama shi, a yi masa wasu abubuwa da zai samu kuɗi da waye da me, wanda baka so a zautar da shi ya nasa waje ko a kashe shi. Yace wa min ash-shirki ma kana aslu ibadatil mala'ika. Haka nan kaga can ya ga mana na farko cikin shirkar da asalinsa bautar mutane ko na biyu kuma yi mana zancen bautar taurari. To na uku da akwai wanda asalinsa ya kasance bautar mala'iku awul jin ko aljanu. Wudi'atil asnam li ajlihim, aka sanya gumaka saboda me? Wai waɗannan mala'ikun da aljanu. Sai wannan a ce wannan Jibril kenan gunkin, ko wannan aljani kaza kenan. Yace wa illa, ya ce in ba haka ba fa nafsul asnami aljamadiyya, ya ce asalin gunki wanda baya motsi, lam tu'bad li zatiha, asalin mushrikai ba su bauta masa, sai dai suna bauta masa a matsayin ne kamar abin nan ne, hoto ne ko mutum mutumi ne na mala'ikawa ne, ko na aljaniwa ne, ko na babban salihiwa ne, ko na tauraruwa ne, ko na abu kaza, an gane? Amma shi a karan kansa ba wai sun bashi kima ba ne, sai domin jingina shi da suke da wani ko wani abu cikin ababen halitta. Balle li asbabin iqtadat zalika, mala ya ce kai hakan yana kasancewa ne da wasu sabuba wanda suka zama haka. Yanzu na ga wani kib wani agbab da ake kira ɗan kiristocin nan na Egypt, za gan shi fari kamar balarabe ko yar ne, ka gan shi da ƙasar cross ɗinsa da doguwar riga fara da ƙaton tarbansa a hannu da kuma ƴar ƙaramar hula da gemu haka, gashin baki yana shiga cikin baki. To shi wannan da lokacin da muka taɓa shiga falonsa, Dan mun zauna a wani gidansa haya, to ya ce mun je za mu ba shi kuɗin haya, mun shiga aga wani gunki an sa haza ilahi, wannan abun bauta ta ne. A bisa shi ne abun bauta, a ya yi shi ne a bisa siffa ce wata Annabi Isa, shi yasa ya sanya masa wannan. Amma a bisa karan kansa wannan shi kansa ya san ba wani abu ba ne, amma mai saboda ya sanya masa siffa yana ganin kamar duk abin da ya masa ya yi wa Annabi Isa, Annabi Isa su kuma wajensa abin bauta ne. Ina fata an gane. To da haka wannan shine asali. Yanzu da zaka je wajen wasu kaburbura wanda ake girmamawa, ake mutuntawa, ake ba su wasu matsayi wanda ba su cancanta ba, da za ka je kai wasu ababe haka wanda ake wa kabarina da kabarinka, mu mutane wanda muka kasance karabut, da wataƙila wajen sai wani ya kafarta ka. Yanzu ba mamaki da za ka je wajen kabarin Shehu Dan Fodiyo, Allah gafarta masa, kana zuwa ka ce ya Allah gafarta wannan bawan naka, kurakuransa ka yafe masa, ya Allah ka ɗaukaka darajarsa a duniya da lahira, ya Allah kaza, sai wani ya ce kai ya isa. Saboda me? Ai siyasa ba wallah, me yake buƙata? Kawai ba yake buƙata ka, kai ne zaka kawo buƙatar ka. Amma yanzu ka zo kana roƙa masa, kai ne ka zo kana da buƙata ce ka zo roƙe shi kawai zai amsa ma. Amma ka ce Allah ya masa kaza, ya masa rahama da waye, ai ya riga ya samu. Kaga wannan yana nuna hauka kenan ko, da cewa matsayin da aka bashi ba matsayi ne na kabari ba, ba matsayi ne na salihin ba, a'a an bashi matsayi ne na abin bauta kawai. Wani malamin mu yana ba mu labari daga malaminsa, ya je Hind, India, sai je wajen, sai ji labarin da wata ɗariƙa sunanta na Kashabandiya, suna da wata makabarta shehunnai ne a ciki. Sai ce tsaya je ya ga yadda ake wannan bautar. Yana zuwa sai ta wannan ya je ya ɗan ɗebi ƙasa ya jiƙa ya sha, wancan ya je ya kewaya, wannan ya tsaya ya addu'a, wannan ya kuka, wancan ya ɗebi a haka. Shi ya tsaya yana kallo. Sai ni da ya gan shi ɗan Saudiya ne, yana jin shi yana jin Larabci. Sai zai ya ce, ya zo ya ce assalamu alaikum, ya ce alaikum assalam. Ya ce ya kake tsaye a nan? Ya ce limaza taqif huna wan nasu fil ibada. Me yasa kake tsaye a nan, mutane suna bauta, kai kana tsaye waje guda? Ya ce sai masa ta ina zai fara, don wajen ba wajen wa'azi ba ne, an kai kashe kaza ya wajen baya buƙatar wa'azi a wajen, sai dai ka koma wani wajen kai, amma ba wajen ba, ƙarya kake. Kamar ana waliye ne, kamar yadda muka ba da misali ko, ka je ka ce za ka yi wa'azi a wannan wajen, wajen wa'azi ne, kai kanka ka san ka kai ranka ne kyauta wannan wajen, dan ba za ka fita ba. Dan cewa za ka kafirta, ka ba addinin musulunci, ka zagi salihan bayi, ka yi waye, ka menene. Kawai daga cewa bai halatta ya waɗannan abubuwan ba. Idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani idin musulmai gaba ɗaya guda uku ne, amma ma babba sai juma'a. Duk wanda ba wannan ba shi da asali. Kuma zuwa wajen kabari duk shekara ko duk wata ko duk sati bid'a ne. Balantana kuma in ya ta'allaku da abin da ake yi a wannan wajen na shirka da haɗa Allah da wani da nuna ba wannan wanda yake binna a wajen ba shi matsayi na Allah subhanahu wataala, kaga duk shirka ce ko? To yanzu wannan jawabin sai dai kai a irin nan, amma ba a can ba. A can an kai kanka ka san ne kai a wajen ko? Da haka mu kiyaye. Wallahi duk yanda za ka yi ka haɗu da Allah lafiya ya fi ma sama da duk wani abu da za ka samu a duniyar nan, lafiya, kuɗi, mulki da wata dama, duk na banza ne. In ka haɗu da Allah kana mai haɗa shi da wani, wallahi za ka dawwama ne a cikin wuta, wal iyaz billah. Jin daɗi na duniya gaba ɗaya kwana nawa ne? Lahira, wa innal akhirah hiya daru alqarar.
Allah ce lahira ita ce gida fa matabbaci, dan duniya kwana nawa ne. A unguwarku ka bani labari da wani wanda ya kai tsanani wajen talauci, yanzu ya mutu, wata kila yana aljanna, rayuwar ta kare ta nan. An gane? Rayuwar ta kare ta nan. To amma wani kuma aka san haka sai ga kawai gwandana can din ba matsala. Allah ya kiyaye. Na.
Su wannan na kashibandiya ɗin
Na.
na ƙasar Indiya, su suna ikirarin su musulmai ko kuma suna ikirarin wani addini ne daban?
A suna ikirarin su musulmai ne, kamar yadda za ga ɗan Ƙadiriya ko ɗan Tijjaniya baya ikirarin shi musulmi ne, shi ma yana yi, amma zai iya tafiya wajen wani kabari ya roƙe shi.
Ai malam, abin da ka faɗa na Indiya shi exactly ma a Sokoto.
Na. A na sani.
In ka shiga ta ake da rage to Allah bukatunsa duk da zo da su, Allah ka mai kaza, haka za ka ji suna faɗa waje waje.
To ka gani, asali kaga ko dai a roƙi Allah a matsayin cewa wannan waje ne mai alfarma, to don haka a roƙi Allah, ko a roƙi shehin ya roƙan ma Allah.
Duka aka da
An gane? Amma dai a wajen, saboda ganin wajen yana da wani matsayi babba.
hata kofin da ya je tana da shi yaki ne ko ne wata ƴar wannan ruwa ne za a zuba, ka zo ga ruwa da yawa sai a zuba sai ka sha ka samu tabarruka.
Na. Wata ilka ɗebi kwawala a cikin.
Ai da aka sai in sha ne aka na ce kai sai na ɗan dangwala da yi na shafa a ba zai sha ba wannan ƙwarai kuwa.
To wannan shi ne, sai ga Allah da ya kiyaye mu. Abin ya yi yawa, ya yi yawa ba kaɗan ba. Haka in ka je kudu ma haka za ka tarar da su. Na'am. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab Allah ya gafarta masa ya ce wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu qala hadithun Abu Waqid al-Laythi Allah ya kare ta gare shi ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ban fita tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, zuwa yaƙin Hunain, wa nahnu hudatha'a ahadin bi kufrin, mu ba mu jima da musulunta ba, an gane, ba mu jima da barin kafirci ba, manufa ba mu jima da musulunta ba. Kaga wanda ya musulunta kwana-kwanan nan dole ka tarar da shi da wasu ɓarɓashin waɗannan ababen, saboda bai gama koya addinin musulunci yadda zai yi ya sadda waɗancan ababen nasa wanda yake kansu ya bar su na shirka ba. Yace walil mushrikina sidratun ya'kufuna alai indaha. Yace sai muka je wajen wasu mutane, mun zo wuce tun da fita muka yi, muka tarar da wasu mushrikai a wajen wata bishiya wanda ya kufuna indaha, suna ne suna lazimtarta, tunda al-i'tikaf huwa al-luzum, an gane a lugha al-i'tikaf al-luzum shine sun lazimce ta, manufa duk wanda zai fita ya je ya dawo sai ya zo wajen nan, in zai fita kasuwa sai ya fara ta nan, in ya dawo sai ya zo ya yi gaisuwa, an gane. Sannan kuma ya nutsu na biya aslihatahum, saboda Laraba ba wasa wajen yaƙi, takobinsa in sun zo sai su dinga makalewa neman albarka ne. Wanda fa duk wanda aka sara an gama da shi, duk wanda za a yaƙe su da wannan takobin sai an samu galaba. Wannan shine abin da suke kudurciya. Yace yuqalu laha zatu anwatin, ita wannan bishiya ta magarya sunanta me? Zatu anwat. Famarana bi sidratin, da muka ga kaga sun gani ko, ya ce sai muka wuce. Famarana bi sidratin, sai muka je muka ga wata bishiya dai ita ma ta magarya, ga ta limi-limi a kyau, ko kamar waccan ko tafi waccan. Faƙulna, sai muka ce a dakata, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ij'al lana zata anwatin, ka sanya mana mu ma wannan zata anwatin irin waccan da muka ga wannan mushrikan suke, mu ma mu zo a wannan mu bar musu waccan, mu muna nan, mu ma mu dinga irin abin da suke yi. Kaga me kira? Ai ba baban shirkan fa kenan ko?
Ya irin ta ne Musa da mutane.
Yace kama da zata anwat, kamar yanda me sai kasance suna da zata anwat. Alhadith, mala ya ce manufa kammala hadisin, kammala hadisin shine a sharhi yanda ya kammala mana shi. Yace mana faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Kama qala qaum Musa, Yace kun faɗi yanda mutanen Annabi Musa suka gaya masa. Shi ma yana tare da mutanensa, sun zo wucewa suka tarar da wasu mutane ya'kufuna ala asnamin lahum, kuma sun lazamci gumakansu, ba sa wasa wajen bautar. Da suka gani sai abin ya burge su, sai suka ce ij'al lana ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum ala, mu ma sanya mana abin bauta kamar yadda su ma suke da. Kada kake da abin bauta kai yana sama, mai azurta, mai kashewa, mai raya, mai halitta gaba ɗaya. Wannan kuma ku da ku ne kuka kirkire shi. Amma tare da haka, saboda ba su ji ba su ma da musulunta ba, sai mu wa sanya mana kamar yadda aka sanya musu. Sai Annabi Musa ya ce qala innakum qaumun tajhalun, ku jahilai ne, kuna da wauta da yawa. Yace wallazi nafsi biyadihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, la tarkabunna sunnata man kana qablakum, lallai za ku bi sunnar waɗanda suka gabace ku. Qala Abu Isa Tirmidhi, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasan sahih. Wa Abu Waqid al-Laythi ismuhu al-Harith ibn Auf, ya ce Abu Waqid al-Laythi sunansa al-Harith bin Auf radiyallahu ta'ala anhu. Almin wannan hadisin mu kula kafin mu je magana ta malam, yana da fa'idoji masu yawa. Na ɗaya, ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fita tare da sahabbansa. Na biyu, ya nuna ma cewa lallai ba a son gani ko zuwa ko wuce wajen da ya kasance da shubha, wataƙila wani abu ya ta'allaki a zuciyarka, sai ana maulidi za mu je mu gani ne ake, sai ka je wani abu ya baka sha'awa. An gane? Ko wani na wa'azi za mu je mu ji Abdul Jabbar kunna mana mu ji, sai ka je ya kawo wasu shubohi, ka ce anya ba da gaske yake ba, kai ka kai kanka. An gane? Sai yasa su ma da suka gani, tunda ba ilimin, ba su jima da musulunta, sai abin ya makale a zuciyarsu ko. Sai ne za ka fahimci fahimta ta magabata da suke hana zama da fasiki da ɗan bida da mutumin banza, saboda yau da gobe ba mamaki alal aƙalla ka dawo daina ganin girman wannan laifin. Da an ka gani zaka ce subhanallah, kai naka waje. Amma yau da gobe kuna tare da shi, ana ya sigar fa kawai yake sha, eh, normal kenan. Eh, a wani wallahi baya shan ƙwaya, kawai wiwi wiwi yake sha kawai, eh, kawai ce, eh, yau da gobe kenan. An gane ko? Saboda haka hadisi yana mana nuni akan wannan. Sannan fa'ida ta gaba a hadisin a gurguje, yana nuna mana duk inda aka ce mutum sabon tuba ne ko sabon musulunci ne, to yana buƙatar ya dage da ilimi. In ba haka ba, wannan abin fa ba zai gushe tare da shi ba. Mun gani a baya wasu mutane wanda suka rayu akan wasu bidiyoyi a musulunci, da suka tuba har suka mutu, wannan abin bai gushe yana tare da su ba. Kamar su Abu Hamid al-Ghazali, ya tuba, ya bayanin cewa abin da ya kasance na falsafa duk ƙarya ne, ya bar, amma har ya mutu kuma yana kan falsafa, shi yana ganin baya kai. An gane? An zo kana zuwa da sai mutanen banza waye, amma zai magana sai ya shigar da ita. An gane? Haka su wannan mai Ibana al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, shi ma haka har ya mutu. Wasu malaman ma suna cewa kai, wannan tuban nasa ƙarya ne, bai ma tuba ba. Haka wasu suka tafi a kai, tare da ya tuba, amma abin ya zama nama da jini. An gane ko? Shi yasa duk wanda ya rayu akan abin da ya kasance bata, to wannan abin zai kasance ya shiga namansa da jini, ko abin da ya kasance ba daidai ba. Ina da abokanai Yaraba a Lagos, malamai wanda muka yi karatu tare da su. Da ranar lokacin wani lokacin na kai musu ziyara, ina an zo sallah, tunda ni ƙasar nake sai su ce na ja sallah, sai su cika sallar.
Ne raka biyu su miƙe su kammala sallar su. To na zo na yi sallah, ina juyawa haka a baya da akwai mata su ma sun yi sallah tare da mu, sun miƙe suna cika. Sai na ga wata da wasu da ɗan iya ƙauyi, wasu iya ma gwiwa siket ɗinsu, wasu haka. Sai ne maza na juya. Da aka idan da sallah na juyo muna magana, sai na ga wata a wando tana ta leƙen mu haka, tana ta kamar leƙo ne take. Ni da yadda na tsargu na sake, sai na ce ku yanda za a yi nan ku dinga sanya wani ɗan shamaki haka, ko ku dinga musu wa'azi cewa shigan musulunci fa ita ake yin sallah. Malamai sun yi bayanin cewa ma mace kafarta, wannan tafin kafarta idan ya bayyana ba ta da sallah, tafin kafa ba, ba zancen hannun ba, an gane ko? Sai ya ce kai ba za ka gane ba ne. Na ce me faru? Ya ce in muka yi musu wannan daga yau sun daina zuwa masallaci. Na ce to ai ba ya asara ba, sai a gida ba da wace ba su dawa dole sai su zo masallaci. Sai ce a wa ina bayani na ga ba zai gane ba, saboda me ya rayu a can gaba ɗaya, wani abu har ya zama me, ya zama jini da tsokarsa gaba ɗaya, an gane ko? To wannan haka abin yake. Za ka da za ku yi magana zai ma bayani ai kaza haram haram, amma me saboda an riga an ca kuɗi ya zama. To shi yasa ba a son zama da irin mutane masu saɓan Allah ko mutane masu ihdas a cikin addini ko saba yau da gobe sai ga ai normal ana kaza, kaka tsananta, kaka kaga wannan tsananta ne dan ka baka ce musu ku sanya tufafi daga wallahi haka ku mutu kamar ba ku yi sallah ba ne, ku ji tsoron Allah. Wannan laifi kai ka ba da iya gaskiya ka ko, to amma a'a a ba su wai su ci gaba da zuwa masallaci. To zai fa'idar sallar da za a yi bata karɓa ba, ba fa'ida ko? To wannan shine abin da ya zama wajibi mu dinga kula da shi. Dan haka hadisin na mana nuni akan haka. Sannan fa'ida ta gaba a gurguje a wannan hadisin mai albarka yana nuna mana cewa idan mutum yayi farin ciki kamar yadda hadisin yayi bayani zaka ce subhanallah, an gane? A wannan hadisin la ilaha illallah, an gane? Manufa Allah ake ambata. In kai wani abu da ya zo na al'adabi sai ga subhanallah, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi al'adabi ne wannan magana da suka faɗa. Kuna musulmai za ku nemi wannan abu? Haka in kai al'adabi ba zagi ake ba, ga abin da ake. Sannan fa'ida ta gaba na nuna mana cewa sunna fa ta Yahudawa sai mun bi ta. Wannan kuma ba wai yabo ba ne, an gane? Manufa mu ana tsoratar da mu kan mu bi, amma wasu cikin wannan al'umma sai sun bi. Ana hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da za su shiga kogon ko rami na me na damo sai mun shiga. A wani hadisi ya ce kai ko da in an samu wani yayi zina da mahaifiyarsa akan hanya, sai an samu wani a cikin al'umma ta wadda zai wannan abu. Yanzu ba gani ya kake gani? Yanzu yau da Messi yau da zai sai in hulan ya da sa haka, gobe haka za ka ga mutane, ko ba haka ba? Ko sai dai kaga a hanya mutum ya ta tafiya hula na yawo, kana gyara mana ita, a ai daidai take. Saboda an yayi bin tafarkin nasu ne yanda annabin ya fara ya sai wando iya duwa wushi ma ya sa. An zan ka kula har ba na son ne sallah bayan wanda yake da ƙananan kaya wani lokacin sai ga kaya ka sai ga duwawunsa a waje. Mai fan ma ya yi ƙoƙari ai, shi ne wanda zai ɗan sa fan ya jawo shi haka, wanda ya yi ƙasa in yi sujjada sai dai ka ga fan ɗin. Amma wani ya haka wallahi gaba ɗaya duwawun za ka gani a waje. Kuma kai masa magana kai ka zama ɗan sa ido ya fara zage-zage, ina ruwanka kawai banda sa ido wanda kaza da ababe makamantansu. Da haka ya zama wajibi mu kiyaye, mu kiyaye ba daidai ba ne. A taƙaice kenan in Allah da sati na gaba ma dora daga nan insha Allah. Abinda muka bala daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Na'am, ai kira sallah gobe kai.